Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi, wallafar Firdausu Musa Freedom. Sista ce bayan ta zo gidan ta kalli Unda tare da riƙon hannayenta bibbiyu tana faɗin, "Ki sha wannan abin, kin ji ko? Zai ƙara miki karsashin ƙwato wa kanki ‘yanci." Wata wani harara ta zabga wa sista ta ce, "Ni sakara ce? Ni zaki ba maganin mata ki ce wai zai taimaka min? Wai ma wa ya faɗa miki zan je gidansa ne? Anya anti kina tsoron Allah kuwa?" Dan marmusawa sista ta yi ta ce, "Lallai kin zama sakara idan har kika kalli wannan a matsayin maganin mata. To wai taya ma kike zaton ni zan baki maganin mata, alhali ni ma ba ƙaunar auren nan nake yi ba? Haba Maryamu ta, ai ba zan mance wahalar da Ungu ta sha lokacin da bata da lafiya ba. Ko kin manta kin faɗa min ko kin je ma gidan nasa guduwa zaki yi da Fatima? To ai waɗannan magungunan su ne za su hana ki bacci. Sannan za ki samu ƙarfin da ko wani ne ya tare ki za ki ture shi. Gashi za su taimaka miki yin gudun ba tare da wata gajiya ba." Unda ta ƙura wa sista ido tana so ta aminta da maganganunta. A iya saninta dai sista ba taɓa yi mata ƙarya ba. Don haka a take ta ji ta aminta da su. Ta karɓe maganin ta kwankwaɗe tana kallon ta ta gefen ido. Sista ta ce, "Yawa ko kefa. Amma kar ki faɗa wa Ammi, balle ta ce haɗa baki muka yi, sannan ki ɓoye su, kullum ki rinƙa sha, kin ji ko? Ko da kin je gidan ma, saboda ƙarfin ya biye miki jiki sosai da sosai." Unda ta gyaɗa kai tana jin duk duniya babu mai santa irin sista. Ita kam za ta iya rantsuwa sista halin babansu ta ɗauka, shi kan bajini halin makwabta ne babu tantama. Sista ta ƙura wa yatsun Unda ido kafin ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Wallahi idan ni ce ke, duk abin da na san baya so shi zan yi. Yadda da ya kalle ni ya ji tamkar baƙin ciki zai kashe shi." Har kyar ma Unda take yi wajen tambayar, "Kamar me kenan?" Sista ta ce, "Jallalle zan yi hannu da ƙafa mu ga ta tsiya. Kin san babu abin da Abdallah ya tsana irin jallalle. Ba na mance lokacin da muna yara idan aka yi mini ya dinga duka na kenan. Ƙarshe ma barin gidan yake yi saboda ko abu na taɓa baya so. Amma kin ga baƙin lalle yana bala'in son sa. Kin san lokacin da ya auro Hanan da jallalle ta zo, haka yayi mata ƙaramin yaji har sai da ya goge. Idan ni ce ke kuwa, ko da na yi yanzu ba zan bari ya goge ba, zan kuma ɗaura wani. Kin ga ko baki samu damar guduwa ba, idan har kika riƙe jallalle dole ya maido ki gida cikin sauri." Unda ta yi shiru tana yin sake-sake. A yanzu babu abin da take so da ya wuce ta kuntata wa Abdallah. Don haka ta ɗago ɗauke da lallausan marmashi ta ce, "Anti, kina da jallalle mai masifar ja?" Sista ta ce, "Za ki yi ne?" Unda ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Ita ma sistan murmushi ta yi ta ce, "Bara na kira wata ta yi miki, ta iya sosai da sosai, irin ma wanda ke masifar bashi haushi." Kamar yadda Baba Maɗe ya yi Abdullah alƙawari, washe gari Unda ta tare a gidansa riƙe da Fatima ƙirjinta. Maganar kuka ma ba a magana, yayin da zuciyarta ta yi baƙiƙiran tana jin tamkar duka duniya babu mai son ta sai sista. Ba ma kamar yadda ta lura da yatsunta sun tsone masa ido. Babban baƙin cikinta an mata aure tamkar bazawara, babu taro babu komai. A yanda take ganin ana biki a ci matsatsin kaya, ango da amarya su girgije gaban mutane, amma ita babu wannan. Sannan ma da mutumin da ta fi tsana a duniya. Wani sabon kukan ne ya subuce mata a lokacin ta tsinci kanta a ɗakin da ake tunanin za ta zauna har abada. Rintsa idanuwansa yi gamgam yana jin kukan nata har cikin zuciyarsa. A sanye ya ce, "Wannan ne ɗakin ki, ki duba idan akwai abin da bai yi miki ba sai a canja." "Kai ne baka yi min ba Bijimi, zaka canja min ne?" Ta ba shi amsa da juyo jikinta tana aika masa da mummunan kallo. Lokaci guda ta yarfa hannunta da niyyar ya ga kunshin ya fita da gudu ya bata guri, amma sai ta ga akasin haka. Yar siririyar dariya ya saki yana cizon labbansa. A hankali ya ce, "Ba za ki iya canja ni ba Maryam, har abada." Ta faɗa saman gadon Jacob tare da dafe kanta da hannaye bibbiyu ta saki wani irin kuka tana faɗin, "Ka cuci yayata, ka cuce ni, ka wargaza rayuwar mu ta hanyar aurenka. Yanzu nan da ɗan lokaci za a kira ni bazawara saboda ni ba zan zauna da mugu irin ka ba. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba Bijimi, Allah ya isa tsakanina da kai." Shin ta ya zai mata bayanin irin rayuwar da suka yi da Unda daga baya? Ta yaya zai faɗa mata irin rayuwar da ya shirya musu shi da ita? A sanyaye ya matsa kusa da ita, ya duka bisa gwiwoyinsa tare da ɗaura hannayensa bisa cinyoyinta yana faɗin, "Maryama, wallahi na rantse da Allah ban cutar wa Fatima ba. Rayuwa muka yi da kowace mace ke fatan samu a gidan aurenta. Allah ne shaidata. Na san na yi laifi kuma bana cikin hayyacina a lokacin. Don Allah ku yafe min."
Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, ki manta da komai mu fuskanci gaba. Ina son ki Maryam fiye da komai nawa, ki bani dama na tabbatar da hakan a gare ki. Ta ture hannayensa daga jikinta tana faɗin, dalla can, babu abin da ka iya sai taɓa jikin mace. Bajimi, ya kamata ka siyo tire da kayan bori ka fara bokanci domin ƙarya ba ta yi maka wuya. Wai ina son ki, ni unda kake so saboda tsabar muguwar ƙaryarka ko? To ni ba na son ka bijimi. Ba na son mai son ka, ka ji da kanka, kuma na sani babu abin da yayata ta tsinta sai wahala, ba zan yafe maka ba, sai kawai ta sake fashewa da kuka. San ba za ta taɓa fahimtar sa ba. Yarinya ce mai tsananin riko da kafiya, ya miƙe a sanyaye yana kallonta. Kafin ya kai labba zai sumbaci goshin Fatima, amma sai ya ji ya sumbaci tishu. Ya ɗago ganin zarazaran hannayen da suka aje tishu ɗin. Tashin hankalin da yake ciki bai hana jallallan da ke jikinta fuskarsa ba, wanda tun tahowarsu yake kasa ɗauke ido daga gare shi. Allah ya sani yana masifar son hannu mai lalle, bare ma da hannun Unda ya ƙara wa lallen armashi. Ba zai manta ba, sautari yana roƙon Hanan da ta yi masa amma ba ta yi, wai ba ta son warin lalle, sai dai ta je a zana mata fulawar aljanu, shi kam ko burge shi hakan baya yi. Allah ya kyauta wannan dagajejen bakin naka ya taɓa goshin ‘yata, ta katse masa tunaninsa tana zare ido. Ƙarfin hali sata a lahira. Ko ta mance jinin jikinsa ne yake yawo a wacce take ikirarin cewa ‘yarta ce, ya ɗan saki lallausan murmushi yana matuƙar ƙaunar wautarta haɗi da ita kanta. Ya ja baya a hankali yana faɗin, ga abinci nan a cikin leda, ki tabbatar da kin ci, idan ba haka ba zan zo na yi miki ɗora bayan na dawo. Gwamma na kwana da yunwa wallahi, ba ma za ki kwana da yunwa ba a gidana, ya ba ta amsa da tattausan murmushi a fuskarsa. Ta maka masa harara tare ɗauke kai gefe, ya ɗan sakar mata murmushi. Domin duk abin da za ta yi baya jin haushinta, sanin shi mai laifi ne a gare ta, sannan yarinya ce shakaf, kawai ƙafafu ne suka kwashe ta, ba za ta yi wuyar shawo kai ba. Matsalar ma tana da zuciyar manya ta wani ɓangaren. Hanan da ke laɓe jikin ƙofar ta yi baya da gudu ta shige ɗakinta. Babu abin da bata ji ba cikin maganganunsu. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali tare da faɗawa saman gado ta kwanta tana kallon sama. Jin an shigo ɗakin ne ya saka ta rintse idanuwanta, bai ko kalli inda take ba. Domin rainin wayanta na jiya har yanzu yana jin zafinsa. Ya faɗa ban ɗaki ya sakar wa kansa ruwa, sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugu, ya zauna yana shafa mai cikin nishaɗi, domin jin sa yake yi cikin tsananin farin ciki. The groom, Hanan ta faɗa idonta a rufe, bai kalli inda take ba, bare ya nuna ya ji abin da ta faɗa ɗin. Ta tashi zaune ta harɗe kafafunta guri ɗaya tana faɗin, ni ban ɓata rai ba sai kai, Abdallah baka tsoron Allah. Ka mance alƙawarin da muka yi kafin aure, ka mance abin da ka ce min, ba za ka taɓa yi min kishiya ba fa ka ce, amma you fail me wallahi. Mata uku cikin abin da bai kai shekaru 5 ba? Kai tsaye ya ce, idan ɗan siyasa na kamfen babu abin da ba zai faɗi ba, sai ya samu nasara ya shiga gurin tukunna komai yake canzawa. Duk ɗaya ne? Ta tambaya a sanyaye. Ya gyaɗa mata kai yana faɗin, babu bambanci. Daga haka ya tashi ya canza kayansa. Har ya kai bakin ƙofa ya juyo yana faɗin, babu ruwanki da waccan yarinyar. Ban gane ba. Ina nufin babu ruwanki a inda take, ki yi behaving mature dan Allah. Awo, kar na je mu gaisa? Gaba kake so ka koya min? Bayan ka gama koya min rashin kunya? Ni ba zan iya ba, tunda ta riga ta shigo dole ne na yi accepting ɗinta a matsayin kishiya ko ƙanwa, it depend da yadda ta ɗauke ni. Sam hankalinsa bai kwanta da shu'umancinta ba, ya girgiza kai yana faɗin, ni dai na faɗa miki. Ta makale kafaɗa ɗaya tana zabga masa harara. Bayan isha'i Unda na zaune a gefen tafkeken gadonta tare nazarin hanyar da za ta bi ta gudu ta bar gidan nan a duk lokacin da ta samu dama. Sai ta ji an banko ƙofar da ƙarfi an shigo ɗakin kamar wanda aka biyo da gudu. Duk da gabanta ya faɗi amma bata ɗago ta kalli ƙofar ba domin a ranta tana jin ba mamallakin gidan ba ne. Tun daga yatsun kafafunta Hanan ta fara kallo cike da tsantsar kishinta. Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa a lokacin da ta tabbatar babu abin da za ta gwada wa Unda game da sura sai dai hasken fata. Shi ma hasken fatar hutu ne ya ratsa ta yanda ya kamata. Ta haɗiyi yawun wahala domin duk da ta tsane ta bata isa ta ce ba ta da kyau ba. Kyawun yayi mugun girgiza ta. Ba ta taɓa kawo haka Unda take ba sai yanzu da ta ganta babu mayafi. Cike da ƙunar zuci ta ce, kin dai rantse sai kin shigo rayuwar da ba za ki iya ba ko Unda? Ta ɗago fararen idanuwanta ta kalle ta sama da ƙasa, baki a buɗe ta watsar. Ta koma ta tallafe kumatunta da hannu bibbiyu domin yanzu kam ba ta ita take ba. Hakan kuma ya kular da Hanan ta fara jin jikinta na rawa, ƙafafunta suna neman gagarar ɗaukar ta.
Ji take yi kamar ta yi kukan kura ta shaƙe Unda ta mutu ko ta huta da yadda zuciyarta ke bugawa saboda tsabar masifar kishi. Duk da wahalar da 'yar uwarki ta sha a hannun wannan mutumin, a haka ke ma kika faɗo saboda masifar kwaɗayi ko? To sannu mayya, Hanan ta kuma faɗa ganin yanayin Unda. Ai kam da sauri ta ɗago cikin rawar murya ta tambaye ta, da gaskiya yayata ta sha wahala matuƙa a hannunsa? Da gaskiya ƙuntatawa rayuwar yayata? Don Allah ki faɗa min gaskiya. Hanan ta nazarce ta na 'yan sakanni kafin ta rafka mata hararar tsana ta ce, "Ke wawuya ce da sai an faɗa miki?" Hawaye ne suka fara gudu a fuskar Unda yayin da tunanin yayarta ya dawo mata sabo fil a zuciyarta. Kenan hasashenta ya zama gaskiya kenan. Ungu bata tsinci komai a gidan Abdallah ba face kunci da wulakanci. Ta kalli Fatima da ke gefenta tana bacci, sannan ta ɗago tana kallon Hanan ta ce, "Don Allah ki faɗa min rayuwar da yayata ta yi, ni wallahi ba na son auren mijinki, na tsane shi don ya cuta wa yayata. Ina jin kamar ma shine ya kunna mata wuta don ta mutu ya huta. Idan kika bani tabbaci zan taimaka miki mutu ubansa, ke ma na san wahala yake baki. Daga nan sai ki taimaka min na gudu da 'yata kawai." Hanan ta bi ta da kallon mamaki yayin da zuciyarta ta yi fari fat, hasashenta ya zama gaskiya. A take ta samu makamin da za ta yaƙi Unda ta bar mata gidan cikin daɗin rai. Sai yanzu ne ta lura har yanzu akwai wauta da rashin wayo a tare da Unda, wanda da shi ne za ta yi amfani wajen fidda ita daga gidan. Sai ta samu kanta da zama a gefen Unda tana faɗin, "If I tell you ya ƙuntata wa rayuwar margayiya, me zai amfana miki? If I tell you shine ya haddasa wutar da ta yi ajalin margayiya, just because ya ce ta dafa masa ruwan zafi bata dafa ba, tana fama da zazzaɓi, to me zaki iya yi a kai? Idan na faɗa miki cewar babu rana ta Allah da za ta zo ba tare da Abdullah ya doki yayarki ba, ya zage ta, ya wulaƙanta ta, shin zaki iya rama mata ne? Idan na faɗa miki yayarki baiwa ce ga Abdullah da Asiya, me zai faru? So kike yi na yi muguntar mijina? No, ba zan iya ba Unda. Domin mace ta gari ita ce ke riƙe sirrin mijinta ta rufa masa asiri, ni kan babu abin da zaki ji daga gare ni." Miƙewa tsaye Unda ta yi jikinta na kyarma yayin da ta zuba wa Hanan ido lokaci guda ta limshe idanuwanta. Hawayen da ke kwance suka gangaro saman lallausan kuncinta. Ta saka yatsanta babba ta share tana murmushi mai fitar da kuncin da zuciyarta ke ciki. Ta ɗauke ido daga kallon Hanan tana faɗin, "Na gode, za ki iya bar min ɗaki, kin ji ko?" Hanan ta maƙe kafaɗa tare taɓe baki tana faɗin, "Idan kin shirya rayuwa cikin kunci kamar 'yar uwarki to ki zauna, ina tausayin yarintarki matuƙa. Ni dai na ce ki bar min ɗaki ko? Ai kin riga da kin faɗa min abin da nake so na ji. To ya rage ko na tafi kamar yadda na ce ko kuma na tsaya, ba kuma na son munafunci." Unda ta faɗa kamar an fusgo maganar daga bakinta. Domin tun da Hanan ta gama soki burutsunta ta ji bata yadda da ita ba saboda bata manta da halin iya ba. Ba ka taɓa jin alkhairi a bakinta akan Dada, dukkan abin da ta san zai amfani Dada to ba ta so, dukkan abin da ta san sharri ne kuma shi take tura Dada a kai, shi yasa ta ɗauki darasin kishiya. Wajen ƙarfe 9 ta ji shigowar Abdallah, jikinta har rawa yake yi, ta tashi ta fita falo. Cikin sa'a yana tsaye ya riƙe da gorar ruwa yana sha. Fitowarta ya saka shi ajiye ruwan ya bi ta da kallo. Mamakin yadda ta durfafi ɗakin Hanan ne ya katse masa komai. Ta shiga ta iske Hanan a gaban dressing mirror tana shafa mai, da alamu daga wanka ta fito domin towel ne ƙarami a jikinta. "Lafiya?" Hanan ta tambaya tana kallon ta sama da ƙasa. Unda ta ce, "Bakin faɗa min komai game da yayata ba, don Allah ki taso mu je." "Ina? Ko zan gwada miki yanayin gidan ta yanda zaki samu damar guduwa a daren yau ne? Good girl, kin ceci ƙuruciyarki." Gyaɗa mata kai Unda ta yi yayin da Hanan azarbaɓi ya hana ta saka kaya. Ta ajiye lotion ɗin da ke hannunta tana murmushin sakarci da rashin wayo irin na Unda. A falo suka iske Abdallah tsaye ya kasa zama sannan ya kasa bin su. Sam Hanan bata san ya dawo ba, don haka ganinsa da ta yi ya sa ta ɗan dururuce ta soma faɗin, "Ashe ya dawo, baby, yaushe ka shigo ne?" Ta ƙarasa kusa da shi tare da kamo waist ɗinsa ta sakar masa kiss tana satar kallon Unda. Unda ta taɓe baki ta ce, "Don Allah ki yi shiru, ni ba iskanci na kira ki ki yi ba, turke ku zan yi." "Turke? Kamar yaya?" Abdallah ya tambaya da mamaki. Ta watsa masa harara ta ce, "Eh, turke na ce, a ƙure min maƙaryaci a tsakaninku, kai bijimi, ka ce min baka cuci yayata ba, baka nan lokacin da wuta ta tashi a gidan nan, to ya aka yi yau kuma matarka ta ce wai ƙarya kake yi, kai ne ka saka mata wuta don ta ce ba za ta iya dafa maka ruwan zafin shegiya ba. Sannan ta ce wai baiwa kuka ɗauki yayata, to wane ne munafiki a cikinku?" Da mamaki ya kalli Hanan da zufa ta gama rufe ta duk da wankan da ta yi. Cikin sarƙewa Abdullah ya ce, "Ni Hanan."
Duka ni na yi wa Fatima abin da kika lissafa ɗin? Yaushe ne na faɗa mata haka? Ƙarya yarinyar nan take yi min wallahi. Ta yaya zan ce kai ne alhali lokacin ma baka gidan? Kaga ƙaramar yarinya da munafunci, ba na son shirme. Ta juya da sauri har tana harɗewa za ta tafi. A zuciya Abdallah ya fisgo hannunta yana aika mata mummunan kallo. Ya ce, da baki faɗa mata ba, da bata fiddo ki daga ɗakin ki ba yanzu. Hanan ta ce, wallahi ƙarya take. Da gaske? To faɗa mana gaskiyar. Unda da ke ta faman rabka mata harara ta ce, ‘yar shegiya kawai, maƙaryaciya. Daɗin tamani idan aka yi min maganar mutum sai ka maimaita a gabansa, shi yasa nake yadda. ‘Yar banza, tuƙeƙiya da ita. Ta juya za ta tafi tana hararar su baki ɗaya. Maryama, Abdallah ya kira ta cikin wani irin yanayi. Bata san lokacin ta tsaya cak ba, ba tare ta juyo ta kalle shi ba. Cikin wata irin murya ya ce, kin ji ƙarya daga bakin Hanan, ya kamata ki ji gaskiya daga wannan bakin. Ta juyo da dukkan jikinta tana turo baki. Ai bakinta ba a masa wankan tsarki, kwaran kwatsa ba za ta iya faɗar gaskiya ba. Hanan ta soma ƙoƙarin fusge hannunta daga riƙon da Abdallah ya mata. Cike da takaici ta ce, sake min hannu, dama kun janyo ni ne don ku ci min mutunci Abdallah. Ai kin riga kin gama ciwo kanki mutunci Hanan, ina so ki faɗa mata gaskiya kamar yadda kika faɗa mata ƙarya. Wani banzan kallo ta watsa masa ta ce, I won't say anything wallahi, dalla leave my hand. Ku yi ta kanku, ni ba ni da lokacinku, Unda ta faɗa tare da ƙarawa gaba abinta, da tunanin in dai har ƙarya Hanan ta faɗa, to gaskiyar aka san haka ne. A take zuciyarta ta soma hasko mata aka san wahala, kenan gaskiya Abdallah ya faɗa, sun yi kyakkyawar zamantakewa da yayar tata, da gaskiya kyautata mata kuma ya ƙaunace ta. Komai na tafiya ba daɗi a gidan Abdallah yayin da Unda ta hana kowa kwanciyar hankali da fitinarta, ba Abdallah ba, ba kuma Hanan ba. Da rana faɗa kamar kaza ita da Hanan, komai ta yi bata iya ba. Yanzu sai ta soma ce mata ‘yar shegiya annamimiya, idan ta bi ta za ta doka sai ta faɗa ɗaki ta saka lock, ba za ta buɗe ba sai Abdallah ya dawo, sannan ta kuma bi shi da kashedi, bajimi ka ja min layi da kulun tuɓinka, idan ta saka hannu ta doke ni sai na jaza mata masifa wallahi. Haka zai wa Hanan ɗin kashedi, ko da ta yi ƙoƙarin faɗa masa abin da Unda ta yi mata baya yadda, saboda ta riga da ta cika zantukanta da ƙarya da munafunci, shi yasa ya daina yadda da maganarta. Daddare kuma ko baccin kirki ba ta barin Abdallah ya yi, a ƙarshe ma falo yake dawowa ya kwana saboda babu daren Allah da ba ta yunƙurin guduwa. Duk da kuwa yana amshe Fatima da daddare, amma a haka za ta biyo shi tsakar dare tana ƙoƙarin ɗauke 'yar daga jikinsa, saboda san bata yadda ta tafi ta bar yarinyar a gidan ba. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya sa ya je har ƙauye ya samu Baba Maɗe da maganar, duk da har ga Allah bai so ya fara kai ƙarar ta batun yanzu, amma tsoronsa ɗaya, idan ta samu dama ta gudu to ina za ta je, wani hannu za ta faɗa, babu wanda ya sani. A tare suka sako kafa gidan da Baba Maɗe tana zaune akan tiles saboda Hanan ta ce kar ta kuma zamar mata akan kujera tunda dai ba ubanta ne ya saya ba. Shi yasa ta daina zama ɗin. Idan 'yan fitinar suna nan kuma sai ta ture kujerun Hanan ɗin gefe ɗaya ta cakuɗe su. Ta yaye kafet ɗin ta ɗaura mata a sama, ta raba falon biyu da farar powder. Ta ce wai ai falon namijinta ne ba na uban Hanan ba, don haka ta raba kowa ya zauna a gadonsa. Ganin ba zama za ta yi a gidan ba, ya sa bata mai da hankali a saka mata kujeru ba. Ta washe baki tana ganin Baba Maɗe a gidan, yayin da ta miƙe da sauri ta nufe shi za ta rungume shi tana faɗin, ai da ka ce min za ka zo, da na dafa maka farfesun jimina ko na biri, ka san idan mutum ya ga banza babu abin da ba zai yi ba. Baba Maɗe ya dakatar da ita da hannu ya ce, idan kika ƙaraso nan sai na tsitsinka miki mari. Ta kwalalo ido waje cike da mamaki tana faɗin, da auren nawa me yayi zafi haka baba? Ya ba ta amsa da faɗin, eh da auren naki kuma a gaban mijinki. Mamaki ne ya fito ƙarar a fuskar ta. Ta tafa hannaye tana tambayar, dama ana dukan mai aure ne? Ina ce da mutum ya yi aure ya wuce duka Baba Maɗe. An bar shi ne ya yi abin da yake so ko? Baba Maɗe ya ce, idan har baki wuce laifin da zaki yi a doke ki ba Maryama, to wallahi baki wuce duka ba. Ta taɓe baki ta ce, a radon Allah babu ci gaba sai mallakar ɗaki da gado kenan. Yayi banza da ita, yayin da Abdallah ya dukar da kansa ƙasa yana faɗin, don Allah ka zauna kawo. Soma gyara kujerun da ta haɗe guri ɗaya yayi domin ya san aikinta ne. Ta zabura tana tambayar ya zauna a ina? Kujerun waccan kubalan? Baba Maɗe, mu shiga ka zauna bisa gadona. Bai ko kalle ta ba ya zauna bisa kujerar da ke kusa da shi, yayin da takaici ya cika zuciyarta ganin Baba Maɗe ya zauna a kujerun Hanan. Ta watsawa Abdallah harara ƙasa-ƙasa ta bi shi da gunaguni.
Duk abin da take yi Baba Medde yana kallonta, don haka ko gaisuwarta bai amsa ba. Ya so mai mata wa'azi da nasiha mai ratsa zuciya yana faɗin, ki ji tsoron Allah, ki zauna da mijinki lafiya, domin babu wani guri mai daraja da ya wuce nan a rayuwarki Maryama. Aure yana da daraja da kima a rayuwa wanda ke har yanzu baki sani ba. Ina roƙonki ki ajiye wauta da shiririta, ki yi wa mijinki biyayya don samun aljannarki. Ya tabbata cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a umarci wani ya yi sujjada ga wani, da an umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙin da namiji yake da shi a wajen matarsa. Sannan akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mijin wata mace zai kasance da gyambo ko kuma gulando yana zubar da ruwa, matarsa ta sa harshe ta lashe don biyayya, bata biya haƙƙinsa ba. Ta yi fiki-fiki da ido tana jin sa yayin da ya tambaye ta, shin ke wace irin rayuwa kike yi a gidan aurenki? Kai tsaye ta ce, mu ci mu ƙoshi, idan an cuce mu marama. Sannan ku bi da rashin kunya ko? Baba Mede ya karasa. Ta kalli Baba Mede ta ce, shine ya ce maka haka? Bijimi baya tsoron Allah Baba Mede, dukkan abin da ya faɗa ƙarya ne. Uban duka ta ja bakinta yayin da komai ya tsaya mata cak. Zugi haɗi da raɗaɗi suka ziyarci ƙwaƙwalwarta, ta dafe bakinta da sauri, idan ta ya cika da ƙwalla. Lallai bata wuce duka ba kam. Cikin jin kunya haɗi da ɓacin rai Baba Mede ya ce, a gabana kike ƙaryata mijinki idan baki da ɗa'a Maryama? Ashe Abdullahi bai faɗa min komai ba akan rashin mutuncin da kike yi masa? To bari ki ji, wallahi daga rana mai kamata yau, ko da cikin wata mijinki ya ce ki faɗa kika musa masa, to Allah ya isa ban yafe miki ba Maryama. Matsawar ba saɓan Allah ya saka ki ba. A tsorace Abdullah ya kira sunansa da faɗin kawu, ya dakatar da shi ta hanyar daka masa tsawa. Maza duka bisa gwiwoyinki ki bashi haƙuri. Cikin sauri Abdullah ya ce, na yafe mata kawu, don Allah ka janye daga kalamanka. Za ki duka ko kuwa sai na ci mutuncinki? Ta fashe da kuka tare da miƙewa tsaye za ta tafi. Ransa ne ya ƙara ɓaci ya daka mata tsawa. Ina za ki je? Ba alwala zan yi ba tukunna na zo na duka don ƙarin biyayya, ta faɗa cikin kuka. A hankali Baba Medde ya girgiza kai yana faɗin, ban ce ki yi alwala ba, ki duka ki bashi haƙuri haka nan. Babu yanda ta iya domin babanta ya ɗaure ta da igiyoyi masu tsananin zafin gaske. A haka ta duka ta bashi haƙuri, sannan ta tashi da gudu ta shige ɗaki tana kuka. Takaici da tsanar Abdallah suka ƙara gauraya a zuciyarta. Dan me zai je ya ɗauko mahaifinta har ya yi mata Allah ya isa a kansa, abin da tun da take bai taɓa faruwa a rayuwarta ba. Kafin Baba Medde ya tafi, sai da ya ce Abdullah ya kira Hanan su gaisa, sannan ya bata haƙurin abin da Unda take mata, domin ya san har ita bata ragawa ba. Abdullah ya ce a'a a bar shi, sannan mugun halin Hanan ɗin, amma fafar Baba Medde ya ce a kira ta. Dama tana jikin ƙofa a laɓe tana leƙen su tare da tsinewa Baba Medde a zuciyarta. Jin ya ce a kira ta ya sa ta koma ɗaki ta canza kaya zuwa riga da wando. Abdullah ya turo ɗakin ya ce ta fito falo, sannan ya fita. A tunaninsa za ta sako mayafi ta fito, amma sai gashi ko kallabi babu a kanta. Ta fito tana taunar cingam. So take yi ta tata Baba Medde rashin kirkin da zai saka ya tasa ‘yarsa a gaba ya koma ƙauye da ita. So take yi ya fahimci gidan ya fi ƙarfin ‘yarsa nesa ba kusa ba. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai yayin da yake ganin abin da ta yi a matsayin kuskure da wauta, sannan ya mata uzuri kila Abdullah bai faɗa mata wanda ke neman ta ba. Lafiya? Hanan ta faɗa riƙe da ƙugu. Abdullah ya watsa mata kallon tsana yana faɗin, ki koma ki rufo jikinki. Ana wannan zafin wallahi ba zan iya ba. Wai ma wane ne shi da zai aika a kira ni? Ta faɗa cikin sigar rainin wayo. Wan mahaifiyar mijinki ne. Baba Medde ya bata amsa yana murmushi. Uban Unda da Ungudai. Eh, haka ne. Abdallah da wani irin dunkulallen abu ya tokare kirjinsa ya miƙe tare da nuna mata ƙofar ɗakinta yana faɗin, wuce ki koma ɗaki, san baki da tarbiyya Hanan, idan mahaifinki ne zaki tsaya a gabansa a haka sannan ki yi masa magana a haka? Ai ba mahaifin nawa ba ne, tsoho kiran me ake min ne? Ah, ai ni na ɗauka ma wani mutumin kirki ne da za a fiddo ni, ashe kwaɗayayyen tsoho ne ya zo daidaita ‘yarsa da miji saboda yana son jikoki nan da wata 9 ko? Zai mare ta Baba Medde ya hana shi, ya miƙe yana faɗin, a kul da dukan mace dole sai ka yi haƙuri da halayensu domin duk haka suke. Akwai lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace wa matansa, ya dawo bai cika kwana ɗaya daga kwanakin ba. Ko da ya shigo gida tambayarsa suka yi me yasa bai cika kwanakin ba, ya koma ya cika mana. Ina so ka fahimci haƙuri dole ne ga dukkan wanda ya aje mace. Allah ya shirya ya kuma ba ku zaman lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.